Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraron mu, za ku kalli cikakkun labaran Matashiya TV. Farko ga muhimman kanin su. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya taya Dr. Zainab Bagudu murnar zamtowa shugabar ƙungiyar UICC ta duniya. Ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ya ce suna kan ƙoƙarin ganin 'yan ta'adda sun daina numfashi a doron Najeriya. Gwamnan jihar Ondo ya kori hadiminsa daga bakin aiki bisa zargin yunƙurin karɓar cin hanci. Wani mutum guda ya mutu bayan fashewar wani abu a jihar Delta. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Laraba 6 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidaita 9 ga watan Oktoban shekarar 2024 miladiya. Da fara kanin labaran kuka kalla, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallon cikakkun su tare da ni Khadija Ahmad Tahir. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya taya Dr. Zainab Shinkafi Bagudu murnar zamtowa shugabar ƙungiyar UICC mai yaƙi da cutar kansa ta duniya. Mai magana da yawun shugaba na musamman kan yaɗa labarai Bayo Onanuga ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Laraba. Shugaban ya ce zaɓen Dr. Zainab a matsayin shugabar ƙungiyar ta duniya ya nuna akwai dubban mutane masu basira a ƙasar. Zainab ita ce mace ta huɗu da za ta taɓa riƙe shugabancin ƙungiyar ta duniya. Sannan kuma ita ce mace ta farko a nahiyar Afirka da za ta jagoranci ƙungiyar. An zaɓi Dr. Zainab Shinkafi ne a matsayin shugabar ƙungiyar ta UICC a ranar 8 ga watan Oktoban nan. Dr. Zainab ta kasance matar tsohon gwamnan jihar Kebbi. An dai fara wato an dai kafa ƙungiyar ne tun a shekarar 1993 domin yaƙi da cutar kansa ta duniya. Ƙaramin ministan tsaro Muhammad Bello Matawalle ya bayyana yadda za a kawo ƙarshen 'yan ta'addan da suka addabi yankin Arewa. Matawalle ya bayyana hakan ne a jihar Sokoto, inda ya ce ba za su yi ƙasa a gwiwa ba har sai sun samu kyakkyawan nasara akan 'yan ta'adda da suka addabi ƙasar. Ministan ya ƙara cewa ma'aikatar tsaro za ta ci gaba da wato gwagwarmaya da haɗin gwiwar sojojin ƙasar domin samun nasara akan 'yan ta'addan. Matawalle ya ce za su tabbatar da ganin 'yan ta'addan sun daina numfashi a doron Najeriya. Ministan ya bayyana cewa hana 'yan ta'adda numfashi a ƙasar zai taimaka wajen kawar da su a Najeriya, duk da cewa suna fama da zarge-zarge. Bello Matawalle ya kuma buƙaci malaman addini, ƙungiyoyi da sarakunan gargajiya da su taimaka wajen yaƙi da 'yan ta'adda a ƙasar. Matawalle ya kuma yi kira ga gwamnonin jihohin kan baiwa jami'an tsaro haɗin kai wajen kawo ƙarshen 'yan ta'addan. Sannan Bello Matawalle ya ce zai kai ziyara jihohin Katsina, Zamfara da kuma Kebbi domin ƙarfafa haɗaka a tsakanin gwamnonin jihohin duk a ƙoƙarin kawar da maharan. Hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa NAHCON ta bayyana cewa hukumar tana iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin an rage kuɗin aikin hajjin shekarar 2025 mai zuwa. Shugaban hukumar na ƙasa Farfesa Abdullahi Sale Pakistan ne ya tabbatar da aniyar hukumar a yayin wata fira da BBC. Pakistan ya ce hukumar ta NAHCON na kan aiki ba dare ba rana domin ganin an rage kuɗin da za a biya a yayin aikin hajji mai zuwa. Shugaban ya ƙara cewa aikin da hukumar ta ke yi ne ke tabbatar da ganin an samu ragi game da kuɗin idan aka kwatanta da wanda aka biya a shekarar nan, domin ganin an samu ragi bayan ƙayyade farashin kujerar. Duk da hukumar bata bayyana adadin kuɗin da za a karɓa ba a hukumance, amma ana kyautata zaton kuɗin aikin hajjin ka iya kaiwa aƙalla naira miliyan 10. A sanarwar da hukumar ta fitar ta ce gwamnatin ta tarayya ta bai wato ta tarayya ba za ta baiwa maniyyatan ƙasar tallafi ba a yayin aikin hajjin 2025 ɗin. Sai dai wasu rahotanni sun bayyana cewa cire tallafin aikin hajjin na iya kaiwa naira miliyan 10 idan canjin dalar Amurka ya tafi a kan naira 1,650. Masu kallo da sauraron mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labaran na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram, Twitter da X da kuma TikTok akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayinku akan labaran shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Domin samun gamsuwa ta hanyar fito da ɗanɗano da ƙamshin girki na asali domin gamsar da jiki, babu kamar amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil, ingantacce kuma tatacce wanda aka samar da shi daga zallar 'ya'yan itatuwa. Muna da manja na asali da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai da muka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali da duniya ke alfahari da su. Amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil babu shakka ƙarin lafiya ne ga jikinku. A ɓangaren manja muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da ma mai ɗaukar lita 2 da mai ɗaukar lita 1 ga masu ƙaramin ƙarfi. A ɓangaren farin mai da muka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa kuwa muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da kuma mai ɗaukar lita 5. Ko da cewar helikwatar muna a birnin Kanon Dabo, amma za ku iya samun ingantacce kuma tataccen man mu a jihohin Zamfara, Sokoto da Kebbi. A jihar Jigawa za ku same shi a Dutse Hadeja Mai Gatar da Babura. A jihar Kaduna za ku same shi a Zaria, a Katsina ma za ku same shi a Dabai, a Yobe ma kuma za ku same shi a Gaidam. Manja da farin mai daga 'ya'yan itatuwa na kamfanin Yarima Vegetable Oil za ku iya samun su a sauran jihohin arewaci da kudancin Najeriya, kai har ma da ƙasashen ƙetare. Domin hulɗar kasuwanci za ku iya tuntuɓar lamba 08036884272. Yarima Vegetable Oil mun shirya tallafawa lafiyar jikinku wajen samar muku da farin man gyaɗa daga 'ya'yan itatuwa ziryan da manja daga kwakwar manja. Ƙamshi, garɗi da ɗanɗano mai daɗi. Gami da ƙara lafiyar jikinku babu kamar amfani da man girki ne Yarima Vegetable Oil. Malam bani furan nan, to gata, bani wancan yogurt din shi ma, to shi ma gashi. Wancan fa, au, vanilla kenan, ga kuma banana, strawberry chocolate, ga kuma classic chocolate, dukkaninsu akwai na classic, kai har ma da mai ɗanɗanon kwakwa. To miƙo min su mana. Me nake gani can kamar biredi? Eh ƙwarai kuwa, shi ma mu muke yin sa, ga tsafta ga daɗi ga kuma sinadaran gina jiki. To miƙo min shi ma, wai har da ruwa ma? Babu shakka kuwa, shi ma mu muke yin sa. Ga pizza, shawarma da ice cream har ma da kayan kwalam da makwalashe domin tsaraba ga iyali. Kai katafaren kamfanin Rufaida ya zama komai da ruwanka. A iya kiransu da ƙorin kus. Komai kake buƙata a ce gashi yanzu zaka same shi? Babu shakka za ku iya samun dukkanin waɗannan kaya na yogurt da fura, ruwa, biredi da sauran kayan kwalam da makwalashe a dukkanin shagunan Rufaida da ke lungu da sako na jihar Kano da ma wasu jihohin Najeriya. Matukar kana ziyartar kantinan Rufaida Drinks babu kai babu rama ko jin yunwa a cikin ka. Bakin ku kuwa kullum zai samu ɗanɗano na kashe kwaɗayi. Rufaida Drinks farin cikin iyali.
To madalla, barkanmu da dawowa. Gwamnan jihar Ondo Lucky Aiyedatiwa ya dakatar da mataimakinsa na musamman kan harkokin gandun daji a jihar. Lucky Aiyedatiwa ya dakatar da hadimin nasa ne Adebayo Taofiq ne bisa zarginsa da neman cin hancin naira miliyan 30 daga wajen masu sayar da katako. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Prince Ebenezer Adeniyan ya fitar. A cikin sanarwar ya ce gwamna Aiyedatiwa ya kuma bayar da umarnin gudanar da bincike kan zargin da ake yi wa hadimin nasa. Dakatarwar na zuwa ne bayan fitar da wani saƙon murya inda ya buƙaci masu sayar da katakon da ke aiki a jihar da su bayar da naira miliyan 30. Sannan a cikin saƙon muryan an ji yana yin barazanar korar masu katakon daga daji idan har suka kasa biyan kuɗin. A nan kuwa mataimakin shugaban majalisar dattawa na ƙasa Sanata Barau I Jibrin Maliya ya sake karɓar baƙuncin wato dubban 'yan jam'iyyar NNPP daga jihar Kano da suka koma jam'iyyar APC. Sanata Barau ya bayyana hakan ta cikin wata wallafa da ya a shafinsa na X a jiya Talata. Ya ce a makon da ya gabata ne dubban mutanen suka koma jam'iyyar ta APC daga ƙananan hukumomi 44 na faɗin jihar. Sanata Barau ya ce ƙungiyoyi biyar ne suka sauya shekar tare da wato iske shi a ofishinsa da ke cikin majalisar.
Barau ya ƙara cewa ƙungiyar mafarautan Kwankwasiyya ƙarƙashin jagorancin Murtala Abubakar Kwamanda da ƙungiyar matasan Kwankwasiyya ƙarƙashin Murtala Sani. Sauran su ne Kwankwasiyya Miyetti Allah ƙarƙashin Ja'e Adamu, masu kare Kwankwasiyya a rediyo ƙarƙashin Abdullahi DPO da mahautan Kwankwasiyya ƙarƙashin Suleiman Bala Maitama ne suka koma jam'iyyar ta APC. Wani abin fashewa ya yi sanadiyyar hallaka wani mutum tare da jikkata wasu da dama a jihar Delta. Lamarin ya faru ne da yammacin ranar Talata a garin Sapele na jihar a wani guri da 'yan gwangwan ke ajiye kayayyakinsu. Wasu shaidun gani da ido sun bayyana cewa ana kyautata zaton fashewar abin ya samo asali ne daga fashewar tukunyar gas da ɗaya daga cikin masu gwangwan ɗin ya kawo bisa kuskure. A cewar wasu majiyoyi da ke kusa da gurin, mutumin da ya rasa ran nasa yana ɗaya daga cikin 'yan gwangwan ɗin da ke wajen bayan ya samu munanan raunuka a jikinsa. Wani babban jami'in 'yan sandan da ya nemi a sakaya sunansa ya nuna cewa akwai yiwuwar ɗaya daga cikin 'yan gwangwan ɗin ya yi amfani da tukunyar gas ɗin ne cikin rashin sani. Masu kallo da sauraron mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. A madadin Esan da ta ce su Abubakar Murtala Ibrahim sun da na karanto, Khadija Ahmad ta nake cewa Allah ya ba mu alkhairinsa.